Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ya kawo mu wannan wuri, mun zo mu yi ta'aziyya ga mahaifin gwamna da kuma mahaifinmu da kuma mahaifin dukkan ɗaliban da ake turawa su yi karatu, ka mahaifinmu ne gabaki ɗaya. Sunana Alhaji Abdullahi. Alhaji Abdullahi shine mahaifin Malam Nura. Malam Nura, bayan shi ‘ya'yana guda uku ne suka tafi karatu a ƙarƙashin wannan mai girma gwamna, Allah ya kiyaye mana shi. Akwai ɗaya ya je karatu a Turkiya, sunansa Salisu Abdullahi. Akwai ɗaya Muhammadu Busiri, shi kuma ya je karatu a Uganda. Saboda haka duka ‘ya'yana ne. Yanzu kuma ga Malam Nura yana Sudan. Waɗancan duk sun gama sun dawo. Ni babu da abin da zan ce sai godiya ta dalilin gwamna, shine dalilin tafiyarsu wannan karatu. Ni ma talaka ne, ba ni da komai, amma gashi Allah da ikonsa ‘ya'yana har guda uku sun fita sun je karatu. To saboda haka ba abin da zan ce sai godiya. Allah saka alheri. Allah saka alheri. Allah ya kiyaye mana kai. Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa. In ka zama shugaban ƙasa, ƙasar nan za ta gyaru. Muna fatan haka. Muna cikin tashin hankali a ƙasar nan yanzu. Muna cikin tashin hankali. Kashe-kashen da ake yayi yawa. Yayi yawa, mun rasa inda za mu yi a rayuwarmu.
Kai zauna mana. Kammala, kammala,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka taimake mu. Gida Allah ya taimaka maka yadda ka taimaka ‘ya'yan talakawa suka yi karatu, kai ma Allah ya taimake ka. Allah ya kyauta bayanka. Shi mahaifinka, mahaifinmu Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta. Mun gode, Allah saka alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ina ganin sai ni magana ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum. Na so in fara da godiya ga Allah, kuma yi wa waɗannan iyaye da wannan scholars wanda suka samu dama ƙarƙashin irin tsare-tsaren da muka yi na gwamnati da kuma na foundation, wanda suka zo wannan guri, ina yi muku barka da zuwa. Ina so in gode muku kuma da kuka zo domin wannan gaisuwa. Ina addu'a Allah ya ba ku lada na wanda suka zo irin wannan aiki na alheri. Allah ya saka muku da alheri. Duk da kun zo ne akan wannan rasuwa da aka yi. To, amma dama ta irin wannan ba duk da ake, ba ko da yaushe ake samun ta ba. Kamar da aka yi bayani, iyaye sun yi ƙoƙarin su gani tun wancan lokaci, Allah bai yi ba sai yau. To, ina so tukuna in fara da gode muku kuma. Na farko da kuka yarda tun farko kuka sa 'ya'yanku a makaranta kamar mu ma inda iyayenmu a wancan lokaci tun ma ana ƙyamar ilimin suka yi hangen nesa suka sa a cikin tsarin ilimi. Wannan ya ba mu dama ba ƙarama ba, wacce ita ce ma ta sa har ma muke zaune a wannan guri. Ina so in gode muku kuma da kuka ɗora yaranku akan tarbiyya. Tarbiyya mai kyau, wacce har suka je karatu suka samu sakamako mai kyau. Wannan alama ce ta cewar kun kula da yara. Idan ba don kulawa da kuka yi da su na ta tarbiyya da kuma ba su irin ɗan abubuwan da Allah ya hore muku da kariya wacce za ku iya har suka kawo wannan matsayi da muka hango su suka shiga cikin tsarin.
Wannan kun cancanci yabo ƙwarai da gaske. Ko muna kira ga iyaye a duk inda suke a jihar nan da ma ƙasar nan su yi ƙoƙari su sa 'ya'yansu a makaranta duk da yanayin da ake ciki. Wannan zai taimaka musu, mu ma zai taimaka mana gabaki ɗaya. Saboda haka muna godiya. Musamman waɗanda suka yi karatu lokacin muna gwamnati, muna kira a gare su da su ci gaba da ɗaukar matakai na tabbatar da cewar waɗanda suke aiki su riƙe ayyukansu, wanda kuma ba su da aiki su yi ƙoƙari su tabbatar da cewar sun samu aikin yi, ko da ma kafa sana'a ce tasu ta kansu. Kuma dama shi ne ya sa muka kai su ƙasashen wajen a wannan lokaci. Har yanzu ma ya fi sauƙi a yi karatu a gida, duk da cewar yanayin karatu a gida ko don rigingimun nan ma na rufe jami'o'i, a yi shekara ba a yi karatu ba, kaga wannan babban matsala ce. Amma babban magana ita ce kowa ya tsaya ya jajirce. Wanda ya yi ƙoƙari ya yi wasu abubuwa na bajinta a irin wannan lokaci mawuyaci, na tabbata in ƙasa ta gyaru, to Allah kaɗai ya san kuma irin abin da zai yi ko zai zama. Ina so in gode muku musamman lokacin zaɓe mun ga irin ƙoƙari da scholars waɗanda suka amfana ta hanyoyi daban-daban. Wasu ma tun ciyar da su da aka yi a firamare tun farkon first term da muka yi, har yanzu wasu ba su manta ba da su da iyayensu. Wasu tun wancan tsari na farko da muka ɗauke su, wasu ma kamo su muka yi tsakanin gidan Murtala zuwa Sabuwar Ƙofa zuwa Ƙofar Na'isa. Muka tattara su, muka ɗauki matakin da ya kamata a kansu, muka tura su makarantu. Wasu da yawa sun gama diploma, wasu NCE, wasu ma digiri, wasu da yawa suna nan manyan mutane ne yanzu. Wannan ya nuna cewar inda iyaye da hukuma suka tsaya suka jajirce, to lallai abubuwa za su yi kyau. Irin ƙoƙarin da aka yi mana wanda yake muhimmi ba za mu iya manta ba. Dukkanin wani mutumin kirki wanda duka muna ciki, ba wai yawan kuɗin aljihunka ne ko na banki, ko yawan fulotai ko gidaje, ko yawan motoci ko kamfuna, ko wasu abubuwa da duk za ka faɗa wanda mutane suke gani ake ƙirga su a jin daɗi. Babu wani abu mai sa zuciya ta ji daɗi a duk gurin mutumin kirki da ya wuce kaga ka haskaka wa wasu suna jin daɗi suna murna da kai. Wannan babu abin da ya fi wannan daɗi. Yanzu wannan bawan Allah da ya yi magana, ina zaton idan daɗinsa ɗaya ne a zuciyarsa, ni ninki uku ne, domin ni guda uku na tura. Kuma haka dukkanin waɗanda muka tura 'ya'yansu, mafiya yawa mutane waɗanda ba za su iya taimakawa kansu ba. Yanzu ka ga wannan dattijo, kasancewar Buhariya ba ta taɓa shi sosai ba, domin yana da kwamandoji guda uku waɗanda suke duk yadda za su yi su kula da shi da rayuwarsa. Na tabbata suna nan suna yi, shi ne ma ya sa shi jin daɗi da murna har ma ya ta Bahaushe. Ka san Bahaushe in daɗi ya daɗi sai ya kuka. To mu ma wannan kuka muna ciki, mu ma mun yi kuka na daɗi a kan yara da muka tura ƙasashen duniya da ma wanda muka tura a cikin Najeriya. Domin wannan shine daɗi mafi daɗi da duk wani mai hankali, wani mutumin kirki zai iya samu ya ji daɗi a zuciyarsa. Waɗancan matasa na gwamnati 2,650 wanda muka tura a cikin wannan shekara 4, ƙasashe 14, alhamdulillahi duka sun dawo. Da yawa wasu ma sun zo sun yi mana gaisuwa. Da yawa wasu suna hanya Duk da cewar mun gaya mutane cewar wa'anda suke nesa su zaman su kar su, saboda yanayin hanya a Najeriya, saboda yanayi kuma na tattalin arziki da muke fama da shi a wannan ƙasa tamu. Muna gode wa Allah, duk da wannan sanarwa da muka yi a talabijin da rediyo da gidajen jaridu da social media, amma dai duk da haka kuna ganin inda mutane suke shigowa gidan nan tun da aka yi wannan rasuwa har yau ɗin nan. Kuma muna nan Allah yarda har a sadakar bakwai. Mutane kullum sai waya, mutane kullum sai saƙonƙuna na fatan alheri. To wannan yana ƙarfafa mana gwiwa kuma yana nuna cewar ayyukan da muke yi da waɗanda muka yi da kuma wanda za mu yi ma in Allah ya yarda nan gaba abubuwa ne masu kyau. Wannan shine babbar shaida, wannan ita ce babbar alama. Ina so in ɗauki wannan dama in gode wa iyaye da 'yan makaranta wanda muka tura ƙasashe uku, su 370, da India da Sudan da kuma Dubai, wanda lokacin za mu tura su mun yi tsari da jami'o'in da muka tura su cewar wannan karatu su yi shi su gama a cikin lokaci da ya fi kowanne ƙanƙanta. Mun yarjejeniya da su za su gama karatu a wata 18. Mun biya kuɗin makaranta, mun biya kuɗin hostel, kuɗin kwanansu, da littattafansu, da inshora, da abinci, duk abin da ake nema ba su bar ƙasar nan ba sai da muka biya. Saboda sanin harkar rayuwa. Ba ma fito da tsari sai mun tabbatar da ingancinsa. Wannan yana taimaka mana ƙwarai da gaske ta inda duk abin da kuma aka fito aka ce za a yi, ko da abokan hamayyarmu na ƙarshe ko maƙiya za su yarda cewar abin da gaske ake. Alhamdulillahi, duka matasanmu suna can suna ta ƙoƙari, kuma kamar inda muka tura na farko na first class ɗin nan, su ma dukkaninsu first class. Muna gode wa Allah, suna can kuma duka sun gama karatunsu, duk da cewar wannan tsari na corona yayin da muke tura su a bara babu labarinsa ko babu tunaninsa ba, saboda abu ne wanda masana suke cewa ya faru sama shekara 100 da ta wuce irinsa. Wannan ya kawo mana cikas, musamman babban cikas da ya kawo mana shine jirgin sama Air Peace. Mun yi tsari da su cewar sun gama karatunsu wata 18 za su ɗauko su su dawo su da su. Ma'ana kowane yana da return ticket, kuma kowane ɗalibi an gaya masa ga return ticket, magana ce kawai ta abu ita. Kuma mun yi wannan ne ma saboda ko da wata lalura tana samun mutum ko i canza ra'ayinsa baya son ya karatun, to ba sai ya ce da mu mu kawo waɗansu kuɗi ko kuma ya kasa dawowa ba. Abin da zai kawai a buɗe masa tiket ɗinsa ya dawo. Yanayin da muka samu kanmu ba a Najeriya ba a duniya, sai mai addu'a Allah ya ba mu sauƙi. Wannan corona ta jawo matsala da yawa. Wannan ƙasa ta Indiya inda mafiya yawan ɗalibanmu suke a rufe take. Shigar jirgi da fitar jirgi abu ne mai matuƙar wahala. Air Peace duk abin da za su yi su je su ɗauko wannan ɗalibai ya zama abu mai wahala, saboda ba sa zuwa. Dama inda suke zuwa daga nan zuwa Dubai ne, yanzu ɗin ma ba sa zuwa saboda harkar wannan corona. Sannan akwai Air Arabia wanda su ne suka haɗa da su, su kuma daga Dubai zuwa India. Wannan muna nan muna ta ƙoƙari da su Air Peace wanda sun mana alkawari nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda za su buɗe.
Muna cikin wannan sai kuma wannan sabon tsarin kuma ya sake fitowa da wata sabuwar corona. Wannan muna nan muna ta ƙoƙari na yadda suke za su ɗauko mana scholars ɗin su dawo mana da su gida domin su ci gaba da ayyuka na alheri a wannan jiha da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Waɗansu kuma dama har sun samu dama na su ci gaba da PhD a jami'o'i daban-daban a wannan ƙasa ta Indiya da waɗansu ƙasashe. Su ma mune musu fatan alheri. Yanzu duk da lokacin dawowarsu na wata 18 ɗin bai ba, amma kuma da yawa sun gama wannan karatu. Wasu suna da ragowar thesis da za su yi, amma ko da a can ɗin ma a gida suke. Shi ne sa muke dawo da su, mu dawo da su, tunda can ɗin ma a gida suke, duk da an rufe duka jami'o'i za su iya yi daga nan, wanda ba su gama ba su tura musu. A nan nake jawo hankalin ɗalibai wanda suke a cikin ƙarƙashin foundation wanda muke cewa 370, su ci gaba da aiki na alheri a can, musamman wanda ba su kammala ba, wanda kuma suka kammala suke son su dawo, su ci gaba da haƙuri na inda duniya ta samu kanta a halin yanzu. Duk da cewar na da labari akwai wasu da suka yi wani shiri na musamman, kaɗan daga ciki da suka dawo, ban san yadda suka yi wannan tsarin nasu ba. Don ko ran da na ga wani daga cikinsu sun zo mini gaisuwa. Ina so in tabbatar musu da cewar za mu ci gaba da tura musu 'yan kuɗaɗensu na sayan sabulu, su ci gaba da haƙuri mu ga inda Allah zai yi da Najeriya, inda Allah zai yi da duniya ta ɓangaren wannan maganar corona nan. Wannan masifa da ta shigo ana buƙatar haƙuri, kuma ana buƙatar da yawa ma inda kake ma ka zauna. Duk shekara nakan fita sau ɗaya da iyalina mu je musamman ƙarshen shekara. Wannan shekarar da yake tun da wuri ake biyan kuɗaɗe na ɗakuna da jirgi da sauransu. Duka mun sai tikitinmu da booking hotel da sauransu. Amma da na zauna ne wani tunani da abubuwan da malamanmu suke gaya mana, addinin Musulunci ya ɗora mu a kai na idan irin wannan annoba ta taso, ka zauna inda kake, kar kai ta zirga-zirga, domin komai zai iya faruwa. A ƙarshe dai muka haƙura, ko da kuɗin hotel ɗin nan cewa suka yi ba za su dawo mana da su ba. Na ce to ai wannan kuɗin dama Allah ne ya kawo su, Allah zai sake kawo su. To Allah dai ya yi ba zan yi wannan tafiya ba. Wataƙila da na mun yi wannan tafiya, da wannan rasuwar ma an yi ta ba ma ƙasar nan. Wanda alhamdulillahi rashin wannan tafiya ta zama mana alheri, duk da lokacin da ban tafi ban na ta tuna ban yi wannan tunani ba. Amma kaga zaman ya zama alheri. Wannan ya bani dama nan zauna wurin sa yayin da yake da buƙatar a kula da shi. Kuma alhamdulillahi har Allah ya karɓi ransa, ina cikin farin ciki da irin kulawa da irin soyayya da muke nuna wa juna. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Saboda haka muke fatan su ɗalibai da suke can su ci gaba da haƙuri da yadda yake har Allah ya sa wannan jirgi ya soma motsawa, a je a ɗauko su su dawo gida. Kuma muna nan muna tsare-tsare da waɗansu makarantu, musamman jami'ar da muka kawo daga India, Mewar University, wacce take muke ƙoƙarin dukkaninmu Waɗanda suke da ilimi masters ɗin ko wanda suke ci gaba da PhD, yadda yake da yawa daga ciki wannan jami'a za ta ɗebe su domin su koyar a can ko su yi aiki a cikin wannan makaranta. Wanda na tabbata wannan zai taimaka musu, mu ma kuma zai taimaka mana, zai taimaka wa iyaye gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma wannan ziyara da aka kawo ta daɗa ƙarfafa mana gwiwa da cewar abin da muke ɗin daidai ne. Wannan ziyara ta ƙarfafa mana gwiwa da cewar in an samu dama to a daɗa, ba ma a ci gaba ba ne, a daɗa yin ƙoƙari, musamman in Allah ya sa aka samu dama wanda ke ko yaro dubu nawa ne zai fita, ɗan kalma guda ɗaya ce aka rubuta approved, to shi kenan sai kowa ya yi fuka-fuki ya dinga tashi ya tafi ƙasar waje. Wannan yana da matuƙar muhimmanci domin farko da muka fara tunani muke yi, zato muke abin na alheri ne, amma yanzu gashi tabbas ya zama alheri. Muna kira da gwamnoni musamman da sauran masu hali da su duba irin wannan daraja da ake da ita albarkacin irin wannan aikace-aikace da ake. Akwai ɗalibanmu wanda muka tura Nijar, mun kan gina makaranta a Nijar da nufin yaran Kano duk shekara mu tura 100, su su sa 100. Mu muka gina makaranta, mu muke tura malamai na Turanci, dama kuma ilimin a Faransanci ake koyar da shi. Alhamdulillahi, har muka tafi babu wata matsala. Ma tun bayan da muka tafi, kamar sassa daban-daban na makarantun da muke da su, wannan gwamnati bata kula da wannan makaranta ba. An kai matsayin da in sun dawo makaranta, domin mu sai musu ƙatuwar bas wanda gabaki ɗaya ake ɗiban su a tafi da su. In ta je can tana can gunsu, in za a tafi hutu ta kawo su, in za ta koma ta koma da su. Amma saboda wasu dalilai ya kasance yaran nan ma in sun zo makaranta ba sa, in sun zo hutu ba sa komawa, sai a yi wata, sai a yi watanni, yara suna nan suna garari. Akwai sanda aka gaya min nasa aka je aka ɗauko mota daga Sabon Gari, irin doguwar nan ta mayar da su. Haka dai wasu ma da yawa wanda suke gwamnati a lokacin aka hana tafiya. Ma'ana dai yaran nan duk karatun su ya lalace. A cikin mutum 101, wannan ɗayan wata mata ce ta zo ta same ni tana kuka cewar an ɗauki yara gabaki ɗaya guda 100, in yi wa Allah ya wa Annabi in taimaka a sa ɗanta. Tana ofishin chief of staff, aka kawo mini tsegumin gashi can wata mace tana ta kuka, na kira ta da ɗan nata. A ƙarshe dai na ce to ɗaya dai ba zai ɓata komai ba, tun da 100 muka yi alkawari, ba mamaki wani ma ya je ya gudo. Na nemi arzikin aka ƙara ɗaya a kai, shi ne suka zama 101. A cikin 101 nan, saboda wahala da wannan yara da iyaye suka shiga, guda 27 ne suka zama. Duk ragowar sun bari. A cikin 27 nan, saboda rashin kulawa, biyar ne suka sami sakamako mai kyan gaske. Wannan biyar muna nan muna ƙoƙarin mu sama musu admission a jami'a su can da ake koyarwa da Faransanci. Wannan in Allah ya yarda za a samu. Ragowar wanda ba su ci ba, na ce a je Tudun Wada, makarantar Tudun Wada CAS wacce muka yi, wacce kuma suka sa sunana a Tudun Wada. Shugaban makaranta yana ta murna, an kawo mini kuɗin school fees zan biya. Da gwamnati ta ji labari, ta ce in suka ɗauki wannan yara a bakin aikinsu, yanzu an kore su daga wannan makaranta ta Tudun Wada. Yanzu na sa an tafi Jigawa, an samo musu admission, mun biya musu scholarship.
Can za su tafi su je su yi karatunsu. Irin wannan abin takaici, irin abin takaici, ɗan Kano a ce ba zai yi karatu ba a Kano saboda tsabar gaba da ƙiyayya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan mutane irin kuskuren da suke yi, ban sani ba ko sun sani ko ba su sani ba. Amma alhakin yaran nan shi kaɗai ya isa ya kai su wuta. Alhakin yaran nan su kaɗai zai wuya su ga alheri. Ɗan Kano a makarantar Kano zai biya scholarship ko wani zai biya musu a ce kar su. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Ina so in gode muku, in gode wannan scholars, in gode wa scholars wanda suke India, wanda suke Dubai, wanda suke Sudan. Da fatan za su tsaya su ci gaba da ƙoƙari da yin abin da ya dace. Muna kira a gare su kuma su ci gaba da zama mutane masu ɗa'a, masu daraja a yanzu da kuma in suka dawo. Muna fatan za su ɗauki wannan layi na taimakawa al'umma, na taimakawa ƙasa. Muna addu'a Allah ya kawo zaman lafiya a wannan jiha da ma ƙasa. Irin waɗannan fitintunu da suke faruwa, musamman abin takaici harkar tsaro ɗin nan, wanda da yawa daga cikin mu wanda muka samu dama muka yi aiki a ɓangaren jami'an tsaro, muka san ingancinsu da ƙarfinsu da inda suke tafiyar da abubuwa. Har yanzu muna nan muna mamaki yanda abubuwa suke tafiya a ƙasar nan. Abin da yake faruwa a sani na babu inda yake faruwa a duniya. Inda za a tafi a kama mutum ɗarurruka, inda za a tafi a kama mutane, a kashe mutane ɗarurruka. Kuma kullum wannan abin takaici ne. Muna fatan da gwamnati da tarayya da ta jihohi da jami'an tsaro da dukkanin wanda abin ya shafa ke na mutane waɗanda suke da wannan ciwo. To muna kira ga mutane su ɗauki tsari da likitocinmu suka ce a kula. Kar mutum sai ya faɗa rami, ka faɗa tarko, mutum ya zo yana da nasa. Wannan maganar mask da ake sawa na rufe baki da hanci abu ne wanda yake muhimmi. Likitoci sun ce mu riƙa wanke hannunmu domin a hannu ko ya ka sa a ido ko a baki ko wani guri ta shiga jikinka, an shiga rigima. Kuma sun ce mu rinƙa amfani da sanitizer ɗin nan. Wannan sanitizer ɗin tana da matuƙar muhimmanci. A rinƙa shafa ta akai akai. Akwai ƙanana da ake sayarwa wanda kowa wanda yake da hali ya kamata ya saya. In ma kana da waɗansu wanda za ka iya saya ka ba su wanda za su yi ba, a yi a kula da cunkoso a wuraren da ya kamata. Shi sa kuka ga a nan muke ta ƙoƙarin mu yi abin da ya dace domin kada wasu su shafa wasu ya kasance an samu matsala. Na gode jama'a, assalamu alaikum.